A yanzu da muke kan gabar lokacin zaɓe, me kuka tanada wurin tabbatar da sahihancin zaɓen ƙasar nan cikin kwanciyar hankali da lumana?
Shin ka tanadi katin zaɓen ka ne tare da ɗaura ɗamarar tsayuwa akan layin zaɓen wajen tabbatar da ka dangwala ma ra'ayinka don samar da ci gaban ƙasarka, ko ko a'a?
Shin ka tanadi makamai ne tare da kayan gusar da tunani da ɗaura ɗamarar karɓar 'yan canjin da ba su amfane ka da komai ba wajen
tayar da tarzoma tare da yi wa al'ummar ƙasarka barazana daga zaɓen cancanta da ra'ayinsu yayin gudanar da zaɓen? Mulkin ƙasar nan na tafiya ne a tsarin demokaradiyya. Wannan ne ya ba ma duk wani ɗan ƙasar damar
zaɓen cancanta da ra'ayi ba tare da takurawa ko tilasta ma kowa ba. Amma wace hanya za mu bi domin tabbatar da hakan?
Dole ne matsayinmu na talakawan Najeriya mu mallaki katin zaɓenmu, 'yancinmu, mu kuma samar da hanyoyin da za mu ringa sani akan al'amuran zaɓen ƙasarmu, tare da kuma tsayawa akan layin zaɓe don zaɓen wanda hankalinmu ya kwanta da shi.
Mu kuma tabbatar da cewa ba mu sanya ƙabilanci ba, ɓangaranci, gaba da kuma tursasawa ta hanyar barazana a cikin al'amuran zaɓen ƙasarmu. Mu tabbatar
mun taimakawa hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da jami'an tsaro, gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da sahihin zaɓe don ciyar da ƙasarmu gaba baki ɗaya.
Mu yi siyasa ba bangarta ba.
Mu yi siyasa ba ƙabilanci ko ɓangarancin cikinta ba.
Mu yi siyasa ba gaba da tarzomar cikinta ba.
Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.